Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rawanin tsiya na 18 na marubuciya Fadilawan. Sanin girman kai irin na Hanifa ne tunanin ko ya kira mata wata ba lallai ta saki jiki da ita ba. Ƙarshe ma za ta iya wulaƙanta ta a banza, don haka ya yanke kawai a kira gida. Ina wayarki? Ba tare da ta ɗago kanta ba ta ce tana ofis ɗina. Miƙewa ya ba tare da ya ce komai ba ya fita. Bayan mintuna 2 sai gashi ya dawo riƙe da wayar ya ƙaraso wajen ta ya ce gashi ki kira mami ki gaya mata halin da yake ciki sannan ta aiko direba ya kawo miki abin da ke buƙata. A sanye ta karɓi wayar ta dialing lambar mami ya aiko ringing na uku ta amsa. Ko da mami ta picking call ɗin sai kawai ya ji ta fara ba ta labarin abin da ya faru a taƙaice da kuma abubuwan da take buƙata a kawo mata. Sadiq wanda yake ƙoƙarin tattara kayan shi yana mamakin yadda take yi ma mami bayanin dukkan abin da ya faru dalla-dalla, tana lissafa abubuwan da take buƙata babu ko kunya. Dama kuma ya yi tsammanin message za ta tura wa mami ko don kunyar shi, amma ba ta yi haka ba. Ya kasa yarda. Na ji ya faɗa a hankali bayan ya gama ne ya kalle ta ya ce Mrs. Bunza, ni na tafi, idan kin gama da ofis ɗin kawai ki kulle. Hanifa wacce kamar yadda ta saba jin haushin yadda yake kiranta da Mrs. Bunza kasa yi mishi masifa ta yi, da alama halin da take ciki ya fi matsalar sunan da yake kiranta da shi a wannan lokacin. Haka ya tafiyar shi ya bar ta tana jin haushin halin da ta shiga a gaban Sadiq da yadda duk kunya ta baibaye ta. Allah ya sani a rayuwarta ba ta taɓa shiga kunya irin ta yau ba, amma kuma ba ta isa ta yi complain ne, ai Allah ya ɗoro mata haka ba wai ita ta ɗora wa kanta ba. Ni kam dai na ce ai daga yanzu ma aka fara. Ga shi dai yau duk girman kanta ta nemi taimako a wajen maƙiyin nata. Wani abin mamakin kuwa tun daga ranar Hanifa ba ta ƙara zuwa ofis ba. Abin da ya faru ya tsaya mata a rai wanda ya sanya ko kaɗan ba ta so ta haɗu da Sadiq. Gani take yi kamar idan sun haɗu zai ta yi mata dariya ne akan abin da ya faru. Abin da bata sani ba kuwa shine ta ranar da abin ya faru ya manta tun da dai ko kaɗan baya sa al'amuran Hanifa a kan shi. Da yake dai Sadiq yana ta shirin barin kamfanin ne, don haka bai damu da Hanifa ta zo ko bata zo ba. Kai a dalilin ma yadda yake busy gaba ɗaya bai ma san cewar Hanifa ba ta zuwa aiki ba. Dawowar Fafa daga South Africa ne ya kula ba ta zuwa, ya yi mata magana sai ta ce mashi tana mura ne kuma ya saukar mata da zazzaɓi. Da wannan ne Fafa ya sa ta rubuta request a bata hutu na rashin lafiya ta aika ofis ɗin. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya bayan sati ɗaya. A yau ne Sadiq ya sallama da Bugaje Industries. Ai kuwa don haka wani lafiyayyen liyafa aka haɗa mishi. Gaba ɗaya ma'aikatan kamfanin suna cikin baƙin ciki a dalilin zai tafi. A lokacin da ya yi jawabi na bankwana kuwa yawanci sai da suka yi ta hawaye, sun saba da shi sosai babu ƙarya. Sadiq ya shiga rayuwarsu sosai na ma'aikatan kamfanin. Gaba ɗaya ya gyara musu albashi, waɗanda aka kora tuntuni an dawo da shi. A dalilin shi da yawan ma'aikatan kamfanin sun gano cewa suna da wasu basiru wanda Allah ya ba su wanda ba da ba su gane ba sai a zuwan Sadiq. A ɓangaren kyautatawa kuwa babu abin da za su ce sai Allah ya saka mishi da gidan aljanna.
Susan ta yi kuka kamar wacce aka aiko ma saƙon mutuwa. Sosai take jin daɗin aiki da Sadiq. Haka shi ma a ɓangaren shi ya ji daɗin aiki da ita, musamman ya ja ta gefe ya dinga lallashinta yayin da ya sanar da ita cewa za ta yi aiki a ƙarƙashin Hafiz wanda shi zai taking over daga shi, sannan ya jaddada mata cewar za ta ji daɗin yin aiki da shi tunda sun saba. Tabbas ta ɗan ji sanyi don kuwa ta sani cewar Hafiz ba shi da matsala. Haka ta dinga yi ma Sadiq godiya tare da mishi fatan alkhairi. Fafa ne ya rufe taron inda ya miƙa saƙon godiya daga wajen shi da kuma a madadinsa da kuma gaba ɗaya kamfanin zuwa ga Sadiq. Ya yi mishi addu'a sosai tare da yi mishi fatan alkhairi. A ƙarshe kuwa haka staff ɗin suka dinga kawo wa Sadiq kyaututtuka kala-kala yayin da ya cika da mamaki. Ya yi musu godiya sosai na irin karramawar da suka yi mishi, kuma babu gaba ɗaya babu shakka Bugaje Industries sun mai mutunci, sun nuna mai karamci wanda shi ma ba zai taɓa mantawa ba. Ko da zai tafi ya rabu da su Fafa akan zai zo gida da daddare don su ƙara yin sallama. Wajen ƙarfe 8 na dare suna zaune a dining suna dinner, Sadiq, Papa, Mami da Hafiz. Hafiz ya ce, "Allah kuwa bro, ji nake kamar riƙe ƙafafuwanka don kar ka tafi." Hafiz ya faɗa yayin da su Papa suke dariya. Shi ma Sadiq wanda yake dariya ya ce, "Bro, kar ka damu, ai muna tare kuma tafiya na shi zai sa ka gane yadda ka ƙware a gun aiki, ka yadda da ni. Duk da haka dai za mu yi kewarka." Mami ta ce, "Gaskiya za mu yi kewarka sosai Sadiq. Allah dai ya saka maka da alkhairi, ya yi maka albarka, sannan ya tsare ka daga sharrin masu sharri." Gaba ɗaya suka ce amin. Fafa ne ya ce, "Ka yi sallama da baby kuwa?" Ya ce, "A'a sir, dama ina so in ganta saboda bana jin zan samu zuwa tare da uncles ɗina sati mai zuwa saboda akwai tafiyar da zan yi." Fafa ya ce, "Na fuskance ka." Ya kalli Mami ya ce, "Tana ina ne bata sauko ta yi dinner ba?" Mami ta ce, "Ɗazu dai Hannatu ta ce tana sashenta tana sana'arta ta rawa, amma ban sani ba ko ta gama." Cike da mamaki Sadiq ya kalli Mami ya ce, "Rawa? Kamar yaya rawa?" Hafiz wanda yake kallon Sadiq kaɗan ya rage ya fashe da dariya ganin yadda kansa ya ɗaure. Matsowa ya dab da shi ya ce, "Ai matar taka 'yar rawa ce. Za ka samu nishaɗi daga yadda take da basira a wajen rawa." Girgiza kai kawai ya ba tare da ya ce komai ba. Gani suka yi Fafa ya ɗauki waya ya yi dialing, sai kuma suka ji ya ce, "Baby, ki same ni a dining room yanzun nan." Bayan ya kashe wayar ko minti 3 ba yi ba Hanifa ta shigo dining ɗin. Sanye take da wandon sweat pant three-quarter da wata ‘yar top ‘yar ƙarama mai kyau. A lokacin da ta shigo tana ƙoƙarin kama dogon gashin ta a tsakiyar kai, don haka bata kula da Sadiq ba, ta ce, "Papa, gani." Kamshin turaren shi da ta ji ne ya sanya ta yin shiru yayin da ta yi saurin ƙarasa ɗaure gashin nata ta tsaya cak. Ai kuwa tana ganin Sadiq sai kawai ta juya da sauri za ta koma a dalilin tuno ƙarshen haɗuwarsu da ta yi lokacin da al'adar ta ta mata zuwan bazata a ofis ɗin shi. "Baby, zo mana, ina za ki je kuma?" Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Papa, ai ba gaya min akwai baƙo ba. Sadiq ɗin ne baƙo?" Miƙewa ya yi tare da faɗin, "Zo ki zauna, yana so ku yi sallama ne, kar ki ɓata mashi lokaci." Hafiz ne da Mami suka miƙe su ma tare da Fafa suka fita. Sadiq wanda yake latsa wayar shi har bayan da su Fafa suka fita bai daina ba. Yana abin da ya saba yake ganin ya fiye mashi a cikin wayan ne ko kuma dai kawai ya kula da zuwan Hanifa ne zai yi yadda ya saba. Hanifa wacce take tsaye tana kallon shi sosai ranta yake a ɓace na yadda ya yi kamar bai ganta ba. Tsaki ta ja sannan ta nufi ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin ta zauna ta ce, "Malam, faɗi maganar da za ka faɗi in tafi. Ina da abubuwa masu muhimmanci da zan." Yana kallon wayar shi ya ce, "Ki dakata Mrs. Bunza. Ba na ce ka daina kirana da Mrs. Bunza ba?" Ya ce, "Eh."
Ya faɗa yayin da na ga ya latsa wayar shi sannan ya ajiye ta a gefe ya kalle ta ya ce, "Kika ce me?" Da alama kenan bai ji abin da ta ce ba. Ranta a ɓace ta ce, "Na ce kar ka ƙara kira na da Mrs. Bunza." Murmushi ya yi ya ce, "Ai kuwa dai ba na zo don na gaya miki komai ba ne." Gani na yi ya zaro wata takarda daga aljihun shi ya tura gabanta. Ko da na leƙa dai cek ne na gani. Hanifa wadda ta janyo cek ɗin ta ɗago shi tana kallo. Ta ce, "Ai ba komai a ciki." Ya ce, "To sai me?" Ya tambaya inda take kallon shi cikin ɗaurewar kai. "Na kayan lefenki ne da duk wani abun da za ki buƙata na bikinki. Kar ki damu, ki rubuta duka zirikan da kike so da duka yadda kike so." Ranta matuƙar face ta ajiye cek ɗin ta tura mishi gaban shi sannan ta ce, "Ai ka san dai bana buƙatar kuɗinka yanzu ko?" Miƙewa ya tsaye ya kwashi wayoyin shi da mukullin motar shi ya ce, "Sai na ganki bayan an ɗaura biki, Mrs. Bunza." Ko kafin ta yi magana tuni ya fice abin shi. Gani na Hanifa ta saki baki cike da mamaki. Ji ne ta ce, "Me yake ji da shi ne? Wato don ya nuna min yana da kuɗi shi ne zai ɗauki farin ceki ya bani, wato na rubuta abin da nake so ko?" Tashi ta yi ta ɗauki cek ɗin ta ce, "Na fi ƙarfin wannan wulaƙancin, Sadiq, ba zan ɗauki ko kwabo daga wajenka ba saboda bana buƙatar kuɗinka. Mayar maka da cek ɗinka zan yi." Ni kuwa na ce, "Anya Hanifa, duk son kashe kuɗinki kuwa hakan zai yiwu?" Washe gari wajejen ƙarfe 6:15 na yamma tana tsaye a tangamemen kicin ɗin gidan wanda ya haɗu iya haɗuwa tsarin kicin ɗin kamar na gidan Turawa, ko'ina tsaf-tsaf kamar ba a amfani da shi. Nana wacce take gaban gas cooker ce take motsa farfesun kayan ciki, gaba ɗaya ƙamshi ya cika kicin ɗin. Asma'u ce zaune a kan ƙaramin stool riƙe da taɓarya yayin da Sadiq yake zuba mata doya a cikin turmi. Sadiq dai a yau tun da safe tattara kayan shi gaba ɗaya ya baro garin Kano. Gidan iyayen shi ya fara sauka saboda ya ƙagara da ya ga Nana da 'yar ƙanwar shi Asma'u wacce suka dawo kwanaki 2 da suka wuce. Mai karatu, idan ka ga irin murnar da suka yi da suka ga juna za ka rantse sun shekara 10 ne ba su haɗu ba. Maƙale da juna suka yi ne. Hatta lokacin da aka kira sallah hana shi zuwa masallaci suka yi. Dole a nan gida ya ja musu jam'i na sallolin azahar da la'asar. Daga yadda kake kallo hatta magariba da isha ma duk tare za su yi. Yanzu haka gaba ɗayansu suka shiga kicin don ta dafa dinner. Sun yi deciding ne su yi wa Sadiq abincin da ya fi so, wato sakwara da kuma farfesun kayan ciki. Mai karatu, na san za ka tambaye ni masu aiki fa. Amsar da ita ce Nana ba ta girki tare da masu aiki. Duk arzikin Alhaji Abubakar Muhammad Bunza tun yana raye gaba ɗaya masu girki ba su taɓa dafa abincin gidan shi ba. Daga matar shi wato mahaifiyar su Sadiq sai Nana sai kuma Asma'u wacce tun tana 'yar ƙarama Nana take koya mata girki. A yanzu haka babu kalar abincin da Asma'u ba ta iya ba. Sadiq wanda ya gama zuba mata doya ne ya ce, "Mini, kin tabbata za ki iya ko dai mu yi a mashin ɗin ne?" Nana ce ta take musu dariya yayin da Asma'u ta ce, "Ƙwarai zan iya, Big B, ni ai ba ta wasa ba ce. Kawai ka jira ka ga yadda ka bayan haka na mashin ɗin baya yin danƙo irin na yadda kake so kamar yadda za a daka a turmi." Ya ce, "Da kyau 'yar lelan Nana, ina alfahari da ke." Nana ta faɗa yayin da Asma'u take murmushi. Shi dai Sadiq tsayawa yana kallon ta cike da mamaki. Yayin da ta fara daka doyar nan, nan da nan kuwa sai ga sakwara lahiya lau. Ai kuwa tana gamawa ya fara tafa mata yana, "Hakan yayi gaskiya, na ƙawatu da ganin yadda kika iya." "Zan iya fiye da haka ma, Big B, ai kawai Nana za mu godewa." Asma'u ta faɗa yayin da take ƙoƙarin sa sakwarar a cikin fakej.
Girgiza kai ya ce, Lallai kai duk wanda zan aura wa 'yar ƙanwata sai ya biya mu sau biyu, don kuwa sai ya ninka kuɗi, domin kuwa duk abin da wata cikakkiyar mace take da shi kin haɗa. Asma'u dai murmushi take yi yayin da Nana ta ce, ai kuwa dara ce za ta ci gida tunda dai ɗan uwanka zai ninka kuɗin. Sadiq ya yi ma Asma'u wani irin kallo ya ce, kenan dai da gaske akwai wani abu tsakaninki da Faisal shi ne yake ɓoyewa. Asma'u wacce ta cika da kunya gani ne ta juya za ta bar kicin ɗin yayin da ya saurin cafko ta ya janyo ta jikin shi ya rungume ta ya ce, gaskiya na yi farin ciki. Faisal duk da ɗan uwanmu ne, na san shi sosai da sosai. Zan iya tabbatar miki da cewa jarumin namiji ne kuma yana da mutunci ga kirki. Cike da murna ta ce, na gode Big B. Amma kuma baki taɓa gaya min ba, za mu haɗu da shi ne shi ma kuma bai taɓa gaya min ba. Wannan girmamawa dai sai ya bani shi, idan ba haka ba kuma in hana mishi 'yar ƙanwata. Nana da Asma'u suka fashe da dariya yayin da Nana ta ce, ai kuwa idan dai akan Asma'u ne har durƙusa maka ƙasa zai yi. Kumatunta ya kama ya ce, ai kuwa dai na yi farin ciki, na damu akan yadda za ki dinga tarairayarsa a gidan aurenki saboda na tabbata kina cikin hannu mai kyau. Allah ya sanya alkhairi. Asma'u dai kasa amsawa ta yi, murmushi kawai take. Nana ta ce amin. Asma'u wacce take so a canza zancen ce ta yi saurin faɗin, za ka sha lemu? Ya ce eh. Ta ce za ka sha lemu? Ya ce eh mai mini, ki sa jinja a ciki don Allah. Ta ce ai kuwa zan sa Big B, bari in sauri in haɗa maka kafin Nana ta gama. Ta ce ya ce thanks my love. Daga nan Asma'u ta tafi ɗauko abubuwan da take buƙata domin ta mai orange juice ɗin. Sadiq kuwa komawa ya wajen Nana ya rungume ta ta baya tare da sakar mata kiss a kumatu ya ce, kina buƙatar taimako? Tana murmushi ta ce ai kuwa dai na gama komai Abba. Amma za ka iya ka fara setting table ɗin dining ɗin kafin mu kawo. To ai Nana na ga bai dace in bar ku kuna ta aiki ba ne ku kaɗai. Kin ga dai ni namiji ne mai kirki ko? Murmushi ta yi ta ce ashe amaryarka za ta huta kenan. Shi ma murmushi kawai yayi yana mamakin yadda zai shiga kicin don taimakawa sakaryar yarinyar nan Hanifa. Zaune suke a dangareren dining room ɗin gidan wanda yake da masifar kyau. Komai komai da ka gan shi mai tsada ne. Mun yi missing ɗin abincinki Nana. Rabona da cin abinci irin wannan fa tun lokacin da na visiting ɗinku a Switzerland. Kai Allah ya yi wa hannunki albarka Nana. Asma'u ce take ta mishi dariya yayin da Nana ta ce, yanzu kana nufin girkin amaryar taka bai kai wannan ba? Sadiq wanda ya murmushi ne ya ce, Allah ma dai ya sa ta iya. Yaran zamani. Kana dai so ka ce abincin masu girki za ku dinga ci a gidan naku. Nana ta faɗa tana murmushi. Tun kafin ya yi magana ne suka ga Asma'u wacce ta ɓata rai jin an fara maganar Hanifa ta miƙe tsaye tare da faɗin ni na ƙoshi. Daga nan ta juya ta fita daga dining ɗin yayin da suka bi ta da idanuwa. Ajiyar zuciya ya saki yayin da ya juyo yana kallon Nana wadda ita ma shi take kallo. Ya zan yi da ita ne? Kar ka damu za ta daina. Ka san gani take kamar shi kenan idan kai aure za ka manta da ita ne kwata-kwata. Amma kuma kin san hakan ba zai taɓa faruwa ba Nana. Asma'u ita ce 'yar leleta a rayuwa, ita kaɗai ce 'yar uwata. Ya kalli filet ɗinta ya ce kalli fa bata ci komai ba ta tafi. Miƙewa ya ce bari in je in duba ta. Ya ɗauki filet ɗin abincinta da orange juice sannan ya wuce ya fita daga dining ɗin. Nana ta girgiza kai tana murmushi ta ce Asma'u kenan, Allah ya shirye ki. Wayarta ce ta ringing yayin da ta duba ta ga sunan Momi wato maman su Yazid, ta ɗauka suka fara hira.
Shirin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.